Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu taron albarka, mu nemi kowa da kowa fatan alkhairi, mu ne muku barka da kasancewa tare da mu, barka da yau kuma barka da zama tare da mu a wannan gida mai taron albarka. A kamar da aka sani, kamar kullum insha Allahu a wannan gida ana ta ƙoƙari domin a fito da fa'ida wadda take mai amfani, wadda za a fa'idantu, wadda 'yan uwa kowa zai samu insha Allahu. To bi iznillahi ta'ala, albarkacin Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wannan sirrin jalabin kuɗi ne. Wannan sirri kuma yana yi bijahi Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yadda dai muka sani, duk masu sauraron mu mun san masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Insha Allahu 'yan uwa, dukkan masoyin manzon Allah in yi wannan aiki insha Allah zai ji daɗin wannan sirri, alfarmar khatimin nabiyina sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda dai ke so Allah ya bashi kuɗaɗe masu yawa, ya bashi abin da zai ta hidima, to insha Allahu ya yi ƙoƙari ya aikata wannan sirri kamar yadda aka gan shi haka. Ana rubuta shi a ranar Lahadi zuwa wata Lahadin. Ana rubuta shi daga ranar Lahadi zuwa wata Lahadin, a rubuta ƙafa ɗaya ko ƙafa uku. A sha, a wanke hannu, a wanke fuska insha Allahu. Ka sha, ka wanke hannu, ka wanke fuska insha Allahu. In dai akan kuɗi ne, to bi iznillahi ta'ala Allah zai baka kuɗi bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma insha Allahu abin da ya danganci mustajaba, insha Allahu a rinƙa rubuta shi ƙafa ɗaya, a rinƙa rubuta shi ƙafa ɗaya, a rinƙa samun farin gamo. Ana sha ana wanke jiki, ana sha ana wanke jiki. To insha Allahu abin da ya danganci mustajaba shi ma insha Allahu yana aiki nan wajen. Insha Allahu wannan sirrin 'yan uwa yadda ake, kada mutum ya ce bai gane wani abu ba, a rubutun gaba ɗaya ake yi da na saman da na ƙasa. Na saman dai bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim allahumma aftah li min kulli babin fatahtahu ala muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Sai a rubuta waɗannan ainihin sakandamai insha Allahu. To albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, Allah zai ba da abin da ake so, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. ‘Yan uwa, a rinƙa aikata ire-iren waɗannan sirrika masu fa'ida, saboda sirri ne wanda babu ainihin naƙasu tare da shi. Sirri ne ba na kiran iska ba da sauransu, sirri ne mai kyau insha Allahu. ‘Yan uwa, kamar yadda muka sani, mun san duk mabiya mu to mabiya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ne. To Allah shi karɓa mana gaba ɗaya, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah saukar da alkhairi a gare mu, Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya, Allah shi yaye mana talauci da babu da ƙuncin rayuwa, waɗanda ke cikin hali Allah ka yaye masu.
Masu neman arziki da wadata, Allah ka ba kowa, albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ka sanya mu gama lafiya bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Muna takaitawa a nan insha Allah, sai Allah ya haɗa mu a goron Juma'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah, la quwwata illa billah. Alhamdulillah.